بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Na ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi maɗaukaki, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah wanda yake da ni'imarsa ce duk abin da yake ingantacce mai albarka da alheri duniya da lahira, to da ni'imar Allah yake cika. Allah ka cika mana ni'imominka duniya da lahira.
Amin malam.
Mar musulmi, duniya na gudu daga rana ita yau zuwa yau kaman gobe da jibi, amma fa ga juma'a ta dawo kuma juma'ar ce. Wani abin lura da izina shine makonnin nan guda 52 da muke yi shekara ta cika, to daga rana ita yau ranar juma'a zuwa yau kowa an ɗau ɗaya a nasa. Saboda haka wato mun yi kusa da ranar da za mu bar duniya kenan kowa a cikinmu. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabaranmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ya jama'ar musulmi, yau Allah ya kawo mu ranar 19 ga watan 4, wata na Rabi'ul Thani. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45. Kuma yau ranar 3 ce ga watan 11, watan Nuwamba, a lissafin miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci ke ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. To lalle karanta tarihi ɗin nan wanda muka samo hikimarsa da logarsa daga bakin babban malaminmu na suna Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, daga madahullahu bi rahmatihi. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi. Allah ya ji kan babban malamin su na suna Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Su ‘ya'ya na ƙwarai ne na addini ga su Sheikh Uthman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Allah ya musu jin kai, Allah ya musu rahama. To duk mutum da yake nagari mai albarka da alheri, wanda zai girbi alheran tun daga duniya har lahira da yardar Allah, Shine wanda ya gane mahimmancin kiran da Ubangiji ya yi wa masu imani, Allah ka sa da mu a cikinsu. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
To ga kira daga mahalicin talikai gaba ɗaya, wanda shi ya san bayansa ciki da bai, duk abin da yake na tare da bayan a bayyane ko a ɓoye, ko a matakin da ya fi ɓoyayyen abu ɓuya, Allah masaninsa ne. To ya kirayi bayansa masu imani, Allah ka sa da mu a cikin.
Amin.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, Allah ya umarce mu da cewa ati'ullaha, ku yi da'a ga Allah, wa ati'ur rasula, kuma kai tsaye ku yi da'a ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanzu alaihi salatu wassalam, wanda duk abin da ya furta ko ya aikata ko aka yi yarda da shi, to daidai yake akan addinin musulunci, addinin Allah. Dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi taskiya da shaida cewa la yantiqu anil hawa, baya yin furuci a ce wai furucin ya taho ne daga san rai. Allah ya ce baya wannan. Amma ya yi furuci na hadisansa, ya yi aiki da shari'a wanda muka ga sunnarsa a rubuce cikin harkokin rayuwarsa. Sa'ilin nan zaɓaɓɓu ɗiban fari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mazansu da matansu, sun yi aiki, ya yi hulɗa da su, abubuwan da suka aikata bai ce don me kuka yi haka ba, ya tabbatar daidai ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Wanda yake da gyara a ciki kuma ya gyara. To shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da abin nan da muka ji an ce annabi ya faɗi ko ya aikata ko ya tabbatar da abin da aka yi yana raye sabansa suka yi, ko kuma aka ba mu labarin yadda ya hulɗa da bayin Allah lokacin rayuwarsa a wannan gida na duniya, wanda dole ka zauna da masoyi, dole ka zauna da maƙiyi, ba a yin guzurin kowanne. Duk garin da ka koma sai ka samu masoyinka, duk garin da ka koma sai ka samu maƙiyinka, sawa'un ya san ka ko ma bai san ka ba. To duk da haka annabi ya zauna da muminai musulmi sahabbai wanda suka nuna sun ji sun gani, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kira su zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka yadda da addinin musulunci wanda yake kumshi cikin kalmar shahada. Kuma ya zauna ya yi hulɗa da maƙiyatan tagarya, kafirai riƙaƙƙu, wanda na yanzu ma ɗaurayen ɗauraye ne a bakin waɗancan. Ma annabi ya rayu cikinsu da kyakkyawan halinsa na gaskiya da haƙuri da fara'a da dogara da Allah da tarbiyya wajen karantarwa da yafiya game da cutar da maƙiya suka masa.
Allah ya kara ma lafiya.
To duk wayannan idan aka tattaro su, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya aikata, ga abin da aka yi ya tabbatar, ga yadda ya hulɗa da sahabbansa, Ga yadda ya hulɗa da kafirai da munafukai da fasikai sanda yana raye, don an haɗe su gaba ɗaya, to Annabi dai ya fasarta mana Alƙur'ani mai girma ne. Wajen umarnin Allah ya bi, abin da Allah ya hana ya nesanta. An tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, aka ce yaya halayen manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Tace kana khuluquhu alquran. Sai shi halayensa kawai karanta alqur'ani, ka karanta alqur'ani duk abin da Allah ya ce ayi kaza yayi, abin da ya ce a bari ya nesanta. Saboda haka halayen manzon Allah alqur'ani mai girma. Shi yasa kuka ga duk wani kafiri riƙaƙƙe ko ɓoyayye, wato munafiki kenan, wanda ya na fili ma a cikin kafiran taɓarɓarewa, ba abin izini illa ya ji ana karatun alƙur'ani. Ko ya ce maka ya haddace, sai ya yi kwance-kwance ya zagi alƙur'anin sannan ransa ya kwanta. Allah ya mana tsari daga kafirci da munafinci da fasikanci. Allah ka karfafe mu da imani da musulunci da ikhlasi da gaskiya da riƙon amana da kyakkyawar hulɗa da kowa da kowa. Allah ka ba mu kyan hali, Allah ka nesanta mu da mugun hali. To kaga Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya jama'ar musulmi, ɗazunan nake ce duniya tana gudu, kuma duk cikin ku ba samu wanda ya mun musu ba.
Ko da
Yawa, kowa ya ga abun haka ne. Da yawa mutane suka tashi ana wata irin tuka da warwara. Ɗan adam baya so a ce ka tsufa. Yawa, domin a cikin ka tsufa ɗin nan akwai wani saƙo da aka lulluɓe, wato ka yi kusa da kabari. To shi yasa baya yadda. Ko yadda zai yi gyara, ya yi kwalliya, ya yi kaza don a nuna da sauran ƙwarin sai ya yi. To kaga dai ai baya son tsufa ko? To kuma to sai mu ce ai dai da zai yi gaskiya, sai mu ce to yana so ya zamanto yaro ne. To shi kuma baya son ya mutu yana yaro. To ya za a yi? Baya son ya mutu yana yaro, baya son kuma a ce ya tsufa. To kaga ya tuka ya warware. To amma duk da haka mutum da kansa tun ana ce masa baba yana faɗa, sai ga ɗan da ya haifa ya fi shi tsawo. To wannan ɗan waye? Dole ya ce ɗansa ne. To kuma ba dama ya ce ɗan ya girme shi. To kaga abin ɓoye ya fito fili. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ƙara mana dace. Allah ka hana mu bin son rai. Ya jama'a, kowa ya sani wannan gida na duniya ba gidan dawwama ba ne. Amma ribarsa shine aiki na gari. Allah ya haɗa duniyar gaba ɗaya a hadisul qudusi ya ce inna ma hiya a'malukum. Iyaka ita duniya fa a amalukum, ayyukanku ake aunawa. Wanda ya da kyau a rayuwar duniya ya ga da kyau a lahira. Allah ka sa mu yi da kyau, Allah ka karɓa ka sa mu ga da kyau, ka shigar da mu aljanna da kyau da rahamarka. Wanda ya munana a duniya shine mai tabka asarar lahira. Allah ka mana tsari. Allah ka hana mu aikata mugun aiki. Allah ka yafe mu ga kusakuranmu, hatta ayyukanmu na ganganci saboda gazawa ɗan adam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, kai mai rangwame ne mai yafiya. Mun tabbatar da wannan. Tuhibbul afwa, a mota da kai kuma duk wanda yake da yafiya kana son sa. Fa'fu anna, sabila da haka Allah ka rangwanta mana ka mana yafiya. Ya jama'ar musulmi, rayuwar duniya rayuwar aiki ce, kar wani ya ruɗi kansa ya kwanta ya ce zai girbi alherin duniya ko na lahira amma ba zai yi aiki ba. To in ya faɗi wannan magana ita ce tsantsar tuka da warwara. To mai duniya da lahira Allahu ya ce inna ma hiya a'malukum.
Iyaka ta duniya ayyukanku ake lura da shi, ake rubutawa. Kuma ko ka yi a gidanku, ko ka yi a waje, ko ka yi a ƙasar ku dai aikin ne, ko ka yi a ƙasar waje, ko ka yi da daddare ko da rana, ko a gaban mutane ko kai ɗaya, a gurin Allah duk ɗaya ne. Husiha lakum, na kiyaye aikin da kuka yi dan amfaninku. Ba wani wanda zai zo ce bari ya yi aiki mai kyau don ya ƙara wa Allah ƙarfi.
La.
Usiha lakum, ina kiyaye aikin ba wanda zai bata a rububi, amma fa dan amfanin ku ne. Kuma ne na tashi karɓa in bayar da lada kenan Allah yake gaya mana. Thumma uwaffikum iyaha. Sannan ina cika muku ladan aikin ku mai kyau. Ba za ku iya da guda ɗauki guda ba. Ku buga ɗaya tak ninka muku lada 10.
Allahu akbar.
Ku buga ƙwara ɗaya tak na ɗaga addini ne ninka shi gida 700. Ku buga shi da wani ƙaƙƙarfan ikhlasi in ninka shi kuma ninkin baninkin. Kayan abin ma da yake baka iya bautar Allah da kyau sai da ilimin tauhidi, sai da haƙuri. To wanda ya daure ya yi haƙuri ya bi tauhidi, kaɗaita Allah da ibada, ya san ba mu da mahalicci sai Allah, ba mai rayar da mu sai Allah, ba wanda ya sai karɓi rayuwarmu sai Allah. Duk abin da muka samu komai yawansa komai ƙarancinsa, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Kuma da lokacin rashin lafiya da lokacin jin daɗi da lafiya mun san duka daga Allah ne. Ba mayan da zai mana barazana da wancan sunan banza na ƙarya maye tun da babu yawa. Saboda haka ba ma kwana da tsoron mayu da mai babu su. Ƙarya mai tallan maita yake yi, sai ya raina ƙurar wanda zai gayawa, ya ga ya zauna ya yi girman banza sakaka. Bai karanci alƙur'ani mai girma ba, balle ya ga tauhidi. Bai karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi fasara gangariyar fasara alƙur'ani ba, balle ya ga cewa da Allah ake tawakkali. Dabarar ɗan adam ba ta kai shi gaci. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ne yake babu. Kuma bai yarda da lalaci ba, Allah ya ce mai aiki, inna ma hiya a'malukum, ya ka rayuwar duniya ayyukanku ake aunawa, aikin baya bata alwi usiha lakum, ina kiyaye aikin don amfaninku ya kuta da kai, ko ne gajiyayyu, ni cikakke ne, ba na neman komai daga gunku, ni ne mai baku.
Allah ya kara ma lafiya.
Kuma wa fikum iyaha, sannan koya kuka taɓuka, in dai kun yi da gaske domin na sai na cika muku lada ninkin ba ninkin. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Wanda dai yake son Allah ya ba da lada mai yawa ga aikin da bawa mai tauhidi ya yi don Allah, to ya zama ya yarda da haƙuri. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna, iyaka waɗanda ake cikawa lada, wanda duk wata ala ta taimakon ɗan adam ya yi ƙidaya, kar ma ka wahala, ba za ta iya gano yawan ladan ba. Da haka raskwana wanda safi ba za ta gano ladan ba, kwamfuta ba za ta gano jumlar ladan ba. Duk wani abin da mutum zai kera don lissafi ba zai iya gano ladan ba, don Allah ya ba da shi da yawa. Wa zai samu wannan lada? Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ya da Allah ke cika musu lada ba ma lissafi zai iya shiga fitar da jumlarsa ba, su ne as-sabiruna. Allahumma ja'alna min as-sabirin.
Amin ya shaykh.
Jama'a yi haƙuri a yi karatu, a yi haƙuri a nemi ilimin fiƙihu da hadisi don a fahimci karatu. Da Allah jama'a, kowa ya fahimci ilimi ya yi aiki da ilimin, sai ya yi haƙuri.
A yi haƙuri a yi aikin nan don Allah. Duk ƙwazonka da saninka in ya zama a can zuciyarka ba don Allah kake ba, to za ka yi niƙa ba gari. Allah ka kare mu da kariyarka. Mu yi haƙuri duk abin da za mu yi bi don Allah. Allah fa baya barin nasa. Don mai son wahalar banza ya ce zai yi faɗa da mai gaskiya. Ka ce za ka yi faɗa da mai gaskiya, sai shi ba zai iya kare kansa ba, amma ajiyar Allah ne. Allah kuma Allahu la yuhara, ba wanda ya isa ya faɗa da Allah.
Abada.
Allah ka ƙara mana iman. Allah ka ƙara mana gaskiya. Allah ka ƙara mana riƙon amana. Allah ka ƙara mana cika alƙawari. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga kafirci. Allah ka tsare mu daga talauci. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Ubangiji ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Jama'a, kowa da ya san duniya da ya ba matabbata bace ko? To an mana rashi a wannan mako, rashe-rashe.
Allahu akbar.
Ciki akwai Malam Abubakar, shugaban majalisar malaman Kanke a jihar Filato, karamar hukumar Kanke. Manya sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Allah ya ji kan Malam Abubakar.
Amin malam.
Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Wato Malam Abubakar, shugaban majalisar malaman Kanke, ka ji adireshi na ɗaya. Malam Abubakar, shugaban gudanarwa na Kanke. Ku ce mun biyu mana jama'a. Malam Abubakar, shugaban 'yan agaji na Kanke.
Ikon Allah.
Ɗaya tangan da al'umma. Lokacin da ake faman kafa tsarin wa'azi na tauhidi da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, farko farkon ma a wannan lokacin tajaddidi da su Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya suka yi da babban malamin sa na suna Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, aka ba mu tsari ga ɗaiɗaikunmu, ga kwamitocin masallatanmu, ga rassanmu na unguwanni, ga rassanmu na ƙananan hukumomi bi da bi, ga rassanmu na jihohi, ga rassanmu na ƙasa, ga rassanmu na ƙasa da ƙasa. To shi aka baiwa wannan. Da aka zo kan kiɗin sai aka ga to waye mazakari da zai yin an ce shugaban majalisar malamai, sai ya ce zan gwada. Na agaji kowa ya yi shiru, ana famar rigima, sai ce ni zan gwada. Aka zo na gudanarwa, ya ce ni zan gwada. Ku tambayi shugabannin majalisar malaman jihar Filato, idan an zo taro daga jihar Filato, ƙananan hukuma na bin ƙananan hukuma, farkon lokaci idan aka ce Kanke sai tashi a makamin shugaban malaman gun. Idan aka ce shugaban gudanarwa Kanke, sai tashi.
Allahu akbar.
Idan aka ce shugaban 'yan agaji Kanke, sai ya tashi. Kuma duk ranar da za a yi aikin wannan sashin, in ka je ka tarar da shi, to sai ka gan shi na kan gaba gaba ne. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta.
Ya fiye masa.
Jama'a, da bai yi ba a faɗa, to da yayin fa To ko mutum na sansa ko ba ya sansa, dole a faɗa.
an faɗa.
Allah ka kyautata halayenmu. Ya yi haƙuri, ya yi aiki, ya kai gaci da ikon Allah. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dukkan wayanda ajalinsu ya zo a daidai wannan lokacin, wanda suka zamanto sa'o'insa a barin duniya, muminai maza da mata, yara da manya, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa sun huta, Allah ka ba mu guzurin tarar da su na alheri, Allah ka sa mu hirar ayyukan alheri Mu da su a gidan aljannar firdaus da rahamarka. To na ma hiya amalukum, jama'a, duniya ba aiki ne ake nuna kama da wani fa batawa ne. Saboda haka jama'ar musulmi, mu jure wa aiki, mu yadda mu gaskiya, ba za mu iya ba sai Allah ya taimake mu. Kuma in dai wannan duniyar ce yadda ka san kasuwa, Bahaushe da ya duba kasuwa gaba da baya ce tilas a ci kasuwa da maki. Yawa, wani ya je awon dawa don shi da iyalansa, wani gero, wani shinkafa, wani alkama, wani ruwan gare, wani gurɓacecce gurɓacecce don iya ƙarfinsa kenan. Wani kuma ya wasa reza ya je kasuwa ya yankan aljihu. Wani kuma yana kwakwan masu iyali wanda sai irin suna dako ko suna noma ko suna kiwo. Ina zuwa? Ya ce za ni luma gayyar Allah kasuwa. Me za ka yi? Ce zan siyo wa iyali abinci da abin sha da buƙatu na littattafan ‘ya'yana maza da mata don makaranta. Sai wayansu kuma su raye-raye kansu, sai su ce a je a shirya mugunta, duk wani mai gida da ya zo awo a ninka mar kaya, in zai rayu ya rayu, in zai mutu ya mutu. Allah ya sa babu su a garin nan. Allah ka karanta mana su a Najeriya. Allah ka sa ba su da yawa a Kano. Allah ka sa ba sa nan a Maka. Wato kaga Iblis, Allah ce inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Madaukakin sarki Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaytan lakum a gare ku ya ku bani Adama, aduwwun wani irin abokin gaba ne.
Shaytana lakum adu.
Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, ku riƙi shaytan matsayin abokin gabar, kar ku sauma jiki, zai muku illa. Dan shi da farfaganda yake yawo yi ta kira cikin duniya, yana kiran ina mai sanya kuɗi a gurguje, da ya ansa sai ce cuci babanka, cuci makwabcinka, cuci matarka, cuci mijinki, cuci abokinka.
Subhanallah. Subhanallah.
Kiran Iblis ke can gashi kuma baya fasa kiran. Amma me yake kunshe cikin kiran nasa? Masanin kowa da komai Allah ya ce inna ma ya da'u hizbahu. Iyaka shaidan yana kira rundunarsa ne don ya musu mugun sawarware, li yakunu min ashabi sa'ir, dan idan lahira ta tsaya da shi da su, su zamanto 'yan wutar sa'ir mai tsananin balbalin bala'i. Allah tsare mu. A kiyaye amsa wa shaidan kira, kiransa ba kyau, mugun sawarwari ne a ciki. Ya mu masu wa'azi, ya ku maluma, a kiyaye amsa wa shaidan kira. Wallahi sai mutum Allah ya buɗa masa ya bashi sani na Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ilimi na fiqh na sanin makama, ga farilla ga sunna ga mustahabi daki daki. Wallahi shaidan in ya ga mutum zai kai gaci, ya san ba darajar da ta kai a ce Allah ya baka wa'azi. Don zaɓaɓɓun Allah da ya fi son su akan kowa, annabawa, manzanni, da wa'azin ya aiko su. Ba abin da ya kai wa'azi wajen daraja. Idan Iblis ya ga mutum ya kama wannan hanya, sai ce zai kai ma hari. Ce ya za ka yi da malami? Ya ce zai je ya ziga shi, ya ce ba mai karatunka, ya dinga tafiya yana rausaya, yana buɗe ƙirji wai ba kamarsa.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
To kai malam, ko ba kamar ka, har malaman ka ma bai kai ka ba, har baban ka ma da ya kai ka makaranta bai kai ka ba, har gwamnatin ma da ta yi makarantar ka samu ka shiga kai duk ba su kai ka ba.
Kai shaidan ya yaudare ka, dawo gida.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
In ya buga ya cusa mai girman kai, ya ga yana yaƙi, sai ya ce to malam ana holewa kana gefe, ka shiga a dama da kai mana, ga mata na gitawa. Wata karuwan ta tashi sharri, sai ta ƙure a daka, sai ta ce za ta gidan malam wani.
Inna lillahi.
Me za ta yi? Ta ce fatawa. Idan ya ce za ta ma fatawa, suna zama su biyu. Wallahi idan ta ma wata kwarkwasar sai mance wasali 20 lokaci guda. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu kariya.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shaiɗan da Allah ya tsine ma albarka ya tabbatar baya da rabo, da yana da rabo sai ya tuba. Sai ce shi abin da yake nema kawai Allah ya bashi ya daɗe. Ya addu'ar da yake shi baya son ma ya mutu.
Subhanallah.
Allah ya nuna ya ce a mutuwa ɗaya sai ya yi kai, amma magana ya daɗe an bar shi ya daɗe, inda je gwalgwalan ɓanna zai yi daɗewar ba ƙara luma wuta ba. Allah ya kiyaye mu. Sai ce to shi yanzu ya zai yi yawa mutane mugun sawarwari. Sai Allah ya ce da shi
واستفزز واستفزز من استطعت منهم.
Wastafziz man istata'ata Minhum.
منهم.
To ka fusgi hankalin wanda zaka iya daga cikinsu. Ai dan masu ikhlasi wallahi sun fi ƙarfin shaitan, ba zai iya ba.
Sauti.
Wallahi wanda zai yi wani abu dan ya samu cin nasararsa a duniya da lahira, mu karkada zuciyar mu kawai mu ce Allah bari za mu yi domin ka.
Allahu akbar.
Shikenan mun tsira daga iblis.
Allahu akbar.
Allah zai taimake mu.
Sauti.
Zai ce to ka fusgi hankalin wanda za ka iya. Aga akwai wanda ba zai iya ba kenan. Bi sautika, ka buga musu garaya, zai ɗauke musu hankali. Ka buga molo da babbar ganga da algaita da fare, ga mutum yana zaune yana motsi yana girgiza kafaɗa, goge ya tashi. Mai busa sharewa ya busa, mai algaita ya busa, yana ce sai kaiwa ne, kowa ya ja da kai zai faɗi. Sai ga mutum yana rishi yana tarkon shaidan ya kama shi. Allah ya kiyaye mu. A kiyaye sauraron waƙe-waƙen hululu.
Allahu akbar.
Sawarwarin iblis ne a ƙunshi a ciki.
Tabbas.
Wallahi yanzu saboda tsaba tsautsayi sai su samu tashar waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, sai su jona wata yar doguwar waya an mata kan da za a zura a kunna, sai yana wa ma wani ma yana ma rowan ma waƙar ma shi ɗaya zai ji, sai cusa alaman kunnensa ya kwanta. Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu hanyar tsira.
Allahu akbar.
In mun zo za mu kwanta, mu yi addu'a: bismika rabbi wa batu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima hafizta bihi ibadaka salihin.
Allahu akbar. Allah. Allah.
Mu kwanta muna tuna Allah, mun sallama wa Allah, mun san watakila mu tashi, watakila ba mu tashi ba.
Allahu akbar.
Mu dai burin mu cikawa da imani. Bismika rabbi, da sunanka ubangiji na, wa ba'tu jambi, na ajiye kwiɓi na dan in kwanta. Idan ka bani tsawon zan dawo cikin rayayyu in tashi. Wa bika arfa'uhu, da sunanka zan tashi. Allah ban sani ba ko ba zan tashi ba. In amsakta nafsi, in ka riƙe raina da ka ɗauki ya tafi, ka riƙe shi bai dawo ba, farhamha. Allah ina wa ran nawa addu'a, Allah ka ji ƙan raina.
Wa in afsaltaha, Allah an kwana na bai kare ba za ka sake sako ran nawa ya dawo. Fa fasa, Allah ka kiyaye ran nawa bima hafizta bihi ibadaka salihin, da irin abin da ka kare bayanka na gari da shi, ni ma ka sa na azurin su kamun kariya.
Allah.
Allah ka mana gata.
Wa ajlib alaihim bi khaylik.
To kaga da Allah an bar mu mu kwanta sakaka, ko an gaya mana kalmar tauhidi hatta kwanciya da ita za mu yi.
An gaya mana kalmar tauhidi.
Da zarar mun ji an yi kiran sallah, an yi as-salatu dan mu tashi mu yi wanka mu yi sallah mu shiri kafin a yi kiran tsayar da sallah. Nan ma akwai addu'a. Wannan addu'ar kuma ta tashi, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Haka.
Yabo ya tabbata ga Allah alladhi amatani, wanda ya karɓi raina na shiga bacci karamar mutuwa. Ahyani gashi Allah ya rayar da ni bayan na yi karamar mutuwa bacci, kuma Allah na tashi da imani ma garau, na kirari wa ilaihi nushur, zuwa ga Ubangiji ake tayar da talikai dan hisabi ranar tashi alƙiyama. Allah ka taimake ni ka an yi sakaci. To kaga da kwanciyar da tashi duka ba an koya mana ba. To wallahi in shaidan ya kafa tarkon sharri sai manna wa mutum waƙa a kunnansa da shi zai kama bacci. Wataƙila ta annan Indiya ce, wataƙila ta maguzawan Kano ko Zaria ko Sokoto ko Jos da sauransu. A zagi Ubangiji a waƙar yana ji haka yake son bacci ya ɗauke shi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu kariya da tsaro.
Wa ajlib alaihim bi khaylik.
To kaga shedan ya ce sai ya fusgi hankalin wa'anda yake so ya yi wa mugun sawarwari su zaman wuta tare. Allah ya ce bi sautika, da sautinka. Ko wani waƙe-waƙen banza da ka sani, wallahi inesa, in ba haka ba a dafa da kai.
La hawla wala
Allah ya kiyaye mu. To ai jama'a, kyan gudu ya tsira da mata da yaya. Wanda ya tsere shi kaɗai ya tsira, amma albindinsa na riƙe. Matarka ita ce yarinyar boka, ina malantar taka? Babu. Wasu da suke hikaya suna aunawa don tarhi razarar da masu sakaci da wato tarbiyyar iyali, musamman mata. Don mutumin da yake ya yi fuffuka ya ce sai shi adin sunna, sai shi mai tauhidi, sai shi musulmi, sai ya zamanto gidan ba ka so ka gani ba, don matansa ma ko tambayarsa unguwa ba sa yi. Wani ma don tsabar hauka in zai tafiya sai ce inda kuka ga dama duk ku je, har gidan wanda kuka yi takara ka kada shi, ka ji wawa. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kara ma lafiya.
Dala a sake wa mata akala a ce inda ta ga dama ta je, ran da ta ga dama ta dawo. Wannan ba tarbiyar musulunci ba ce. A tarbiyar musulunci, ar-rijalu qawwamuna 'ala
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Ya jama'ar musulmi, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara godiya gare shi. Mu al'ummar musulmi muna tafiya ala siratillahi mustaqim, Muna bin nurullahi, alqur'ani mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai mana bayanin abin da Allah yake nufi da ayoyinsa. Sai maɗaukaki a wannan bagide ya ce ar-rijalu, mazaje.
Rijalu.
Jama'a, mazaje fa daban, mata daban.
Ƙwarai.
Sai Allah ce qawwamuna 'ala nisa, su ne masu ƙarfin tsayuwa da jagoranci akan mata. In ji Allah da yayi maza, Allah da yayi mata. Da Allah, to wa aka ba jagoranci? Namiji. To wane mai gemu irin nawa da wanda ya fi nawa baki, da mu a wane zurin muke? A na maza muke. To wa aka ba jagorancin gidan iyali?
Maza.
Mu maza. Allah muna yabanka.
Alhamdulillah.
Allah muna godiya gare ka. Allah ka ƙarfafi mu da imani da gaskiya da riƙon amana da ilimi da fahimtar ilimi da aiki da shi domin ka bisa sunnar manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar mu yi wasa wannan darajar. Allah ya ce mu ne da jagoranci akan mata, ka ce wa mataka in kin ga dama ki fita, in kin ga dama ki dawo, to ka gudu ka bar bakin aiki.
Gaskiya. Haka ne.
Mu ji wannan magana mu fahimce ta, mu da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu. Amma fa kowa ya ƙi ji kuma ba zai yi gani ba.
Ba ya ta gani ba.
In ya tashi ganin kuwa, to gaddamar can tasa ba zai ga da kyau ba. Allah ya kiyaye. A daina sake mata su zama kaman ba su yi aure ba. Mata aure da wacce ba a mata aure ba, mai auren tafi gata ai. Tana baka ita kuma ka ce sai yadda ta ga dama. Da tunda wani ya ce ta je yadda ta ga dama, tana fita sai ta samu NGO, yaran turawa, sai su ce mata har yanzu kira zaune ne, aure bauta. Jama'a, a musulunci aure bauta ne. Tawa ta Allah.
Allah.
Wa zai koyar? Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu
To ita yar NGO, yaran turawa ne, ce aure bauta ne. Wani mugun gidan talabijin a Kano, wai sai arewa ne ko yamma 17 ne kwani, suna nan marasa kan gado. Arnan America sun zo sun kafa su, sun kekewaye su. Amma dai ai komai nisan dare gari zai waye. Wanda dai ya zo ya kwanto cikin musulmi dan ya ɓata tarbiyyarsu, Allah ka rushe shi.
Amin malam.
Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Allah ka antaya musu talauci, su tarwatse su bar mu mu sakata mu bi ubangijinmu.
Amin malam.
Saboda ka yi hankali da sake iyali, ‘ya'ya mata, haula, abokai, yaran ma'aikatarka. Tsaya mu bi Allah don Allah, Allah zai yi mana gata, Allah ka mana gata.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala da ya aiko manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya karanta da duniya gaba ɗaya addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Ya ba shi mata tsarkaka masu albarka, dan Allah baya zaɓen tumun dare. Yadda ya zaɓi manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓa masa matan aure. To kuma daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ne gidan koyar da tarbiyya ga duniya duka. Sai ga matansa masu girman daraja ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku kafu cikin gidajenku. Inda duk aka ce ga gidanki ga ɗakinki, to ku tsaya a nan. Amma fa ba wai ba za ku fita ba abada. In kun tashi fita, fitar musulma daban, fitar kafira daban. Fitar musulma za ta yi koyi da matan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Fitar kafira za ta dubo yadda Yahudi yake yi, yadda Turawa suke yi, yadda Maguzawa suke yi. To ko mata manzo Allah abin koyin sauran mata, wala tabarrajna, kar ku fita menene?
tabarrajna Tabarrajna tabarrujal jahiliya.
Tabarrujar jahiliyatil ula, irin fitar jahiliyar farko kafin a zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan wancan lokacin jahiliya sun yi ta'adi da yadda za su yi shiga su bigi hankalin namiji ya gigita, gurin da ba ka tsammani su buɗe sai sun buɗe.
Inna lillahi.
To ku kar ku yi haka, ku shiga sutura, ku yi shigar mutunci, ku koyi yadda ake shiga daga gidan musulunci na jagoran talikai duka a fagen alheri, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka sahabbansa suka yi, sahabbai ɗiban fari. A gaba ya ce,
Waqimna salata wa atina zakata.
Kun gani matan musulmi, yadda musulmi namiji zai yi sallah, matan mu ma duk da su a sallah. Maza ba sa ɗaukewa matansu sallah. Ba wani mutum inda duk ya kai da riƙa wajen ilimi ya fita ya ce ya tafi sallar juma'a ko ya tafi sallar azhar ko la'asar ko magariba ko isha, ce zai yi sallarsa, zai wa uwar gida ko zai wa amarya sallarsa, sai dai ya yi tasa, wallahi ita ma sai dai ta yi tata. To wa aqimna salata, ko matan musulmi tun daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku tsayar da sallah.
Wa atina zakata.
Mu kuma mazajen dama ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Da maza musulmi da mata musulmi, wa aka ɗauke wa yin sallah?
Babu.
Waye isa ya sallar ba Fatiha? Waye isa ya sallar ba qabliya, ba badiya, ba sunna, ba mustahabi, ya sallar yan tsalle tsalle wanda suke zagin fiqihu? Allah mana tsari. Ku tsayar da sallah. Ina malam matarka ba Fatiha? Ina malam matarka bata san wankan janaba ba, bata iya alwala ba? Kai jama'a, tashi ba yi aiki. Duniyar nan fa inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Da lokaci ne ba mai tsayi ba, dan Allah masu sana'o'i, masu ayyuka iri-iri, ciki har da mu masu wa'azi, to mu ji tsoron Allah, mu hatara daga sharrin Iblis, kar ya sa mana lalaci. Kai ne malami unguwarku ko sanin kama ba a yi ba dan baka wa'azi, baka sulhu. Wai ai kai ka taɓa yi wancan ya zage ka, su dama dan shi za ka yi.
A'a malam.
Yan tsalle-tsalle suna zagin malam, wai muna mar addu'a, wai suna bautawa Sheikh Ismaila Idris.
Subhanallah.
Malam ya je dariya ya ce ai su yan tsalle-tsalle su suke bauta mu, domin su ne idan ransu ya ɓaci da ni sai su bar addini, idan suka ji daɗi na sai su ce za su yi. To kaga ba na Allah suke ba, so suke su yi, ni kuma ban sa su ba. Saboda haka su ne masu bautar wani Allah. Mu Allah ya ce ya yi wallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da masu ba da umarni daga cikin ku na manyan malama masanin fiqhun musulunci da jagororin ku, sarakunan ku na addini. Kar ka ce ba wanda ya isa ya sa ka, ba wanda ya isa ya hana ka. Duk wanda da'a ta kubuce mar, sauran ayyukan nasa ma babu. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya wanda suka ba da gaskiya, atiiu Allah, ku yi wa Allah da'a. Mara da'a bai da addini. Wa atiiu rasula, ku yi wa manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Kai kaga kamar rashin da'an nan sai ka ga dama ka yanka dama ka ƙi, to ƙin yin da'ar zai rushe maka aiki. Allah baya son kowa abin da zai rushe aikinsa Cikin abu masu rusa ayyuka akwai rashin ɗa'a. Wala tubtilu a'malakum, ji Allah ce kar ku rushe ayyukanku da rashin da'a.
Amin.
Jama'a, kun ga tawaye masifa ce riƙaƙƙiya, amma wani kuma ɗan tawaye ne fa malaminsa. Sai dai shi kuma duk ransa matarsa ta matawaye sai ransa ya ɓaci. Duk ransa ɗansa, ranar da ɗansa ya matawaye sai ransa ya ɓaci. Duk ran da talakansa ya matawaye sai ransa ya ɓaci. Idan ka ga ladabin ɗan tawaye a gidan mutanen gwamnati, ya ka ce kai wannan da rashin zuciya yake. A to gwada shi mana a wajen addini ka ga an zai yi da'a. Ai shi da'arsa ba ta Allah da manzon Allah da shugabannin musulmi ba ce. Da'arsa ta san ransa ce, da gurin da yadda zai samu kuɗi, da gurin da za a wasa shi. To gurin da zai samu kuɗi da gurin da za a wasa shi, wanne ne addini a ciki? Da Allah a dawo kan hanya. Rashin da'a rashin rabo. Da'a ga Allah da manzon Allah da shugabannin musulunci, rabo na duniya da na lahira Allah ka ba. Jama'a, duniyan nan wallahi in ka wawaka ka wawaka abu da yawa za ka ɗauko ka buga mutane misali. In da rabo sai a gane. Buga misali hanyar karantarwa ce gangariya mai nasi a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah wanda barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa.
Ƙwarai kuwa.
Ya nuno buga misali ya ce wa tilkal amsal
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan Alqur'ani ne ya karanta, wanda ya musu ya halaka.
Subhanallah.
Allah ya yi ta buga misali dan karantar da bayi.
Ƙwarai.
Sai haɗo misalan, ya ce wa tilkal amsal, wayancan misalai da Allah yake buga su a cikin Alqur'ani mai girma, Allah ce nadribu halin nas, muna buga misalan ne dan amfanin mutane.
Allahu akbar.
To amma ko za ka yi wa'azi, in aka ce maka wannan ya bugu ya bige da giya, yakan yi ƙoƙari wai sai ga ƙasa daidai haɓarsa, ashe tana da nisa, in ya tashi dafawa sai ji shi pop ya faɗi a ƙasa, ƙwaƙwalwa na da kai.
A'a.
Yawa riƙaƙƙen mahaukaci, ka ɗaura wa'azi ka ce bari ka je ka tara mahaukata ka musu, sai ka daki jikinka da ɗanyen kara, ba ganewa za su yi ba. To a buga misali don mutane su gane, sai an suna da hankali.
Tabbas.
Allah ya ce wa ma yaqiluha illa al-alimun, ba masu hankaltar buga misali sai masana.
Tabbas.
Allahumma ja'alna min al-alimin.
Amin ya shi.
Allah ka samu amfana da buga misali.
Amin malam.
Jama'a, idan ba da'a lamura za su tafi da kyau?
Na. Za su tafi ba.
To ma baka gane ba, a Najeriya wata jiha ga rashin da'a nan ta sa an ƙone majalisar wata jiha.
Inna lillahi.
A satin nan wai.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Tsakanin wani tsohon gwamna mara kai mai fuffuka saboda kafirci ya ci ya sha a jikinsa. Kara da kiyashi ɗaukan marasa ne, to kara da duba ɗaukar kasgi. Allah ya kiyaye mu. Da Allah gwamnatoci, duk wanda za ku ɗauka ku bashi makami, a duba tarihinsa.
Gaskiya ne.
Ko daidai ne a ɗau mara ɗa'a a bashi makami? Idan aka yi haka an wa ƙasa adalci?
Ba yi ba malam. Ba yi ba.
To wani mugu ya jagwalgwala jiharsu lokacin da ya riƙe, sai Allah ya cire shi ya ba wani da lokacin nasa ya cika. Sai ya ce wa wanda ya bashin, duk kwamishinonin da za ka naɗa baka isa ba, ya ce sai shi da ya bari shi zai naɗa mar. Ya ce naɗe-naɗe na gunsa. Ya ce ai ka bari, ya ce yana gunsa. Ya ji rashin adalci.
Zalunci, mugun aiki. Ya dinga cewa wasu ya dinga ba shi biliyan 2 ko a kullum ko a sati ko a wata. To ya za a yi wa mutanen aiki? Kai zauna, sai ya ce masa gaskiya shi ba zai iya wannan ba. Sai ya ce to zai cire shi. Ya za ka cire da an zaɓe ni? In ji shi ke can. To sai ya ce zai zuga mutane, ya saba ya je ya goyi bayan ƙarya. Ya taɓa zuwa jihar Filato ma ya ce wai zai cuce mu, ya ebe alƙalan menene tribunal, wai zai ba su kuɗi wai su murɗe mana zaɓe. Allah ya murɗe shi shi ma. Allah ya karɓo mana kujerunmu. Allah kar ka bari a cuce mu. Allah ka ƙara mana nasara.
Allah ya kara ma lafiya.
Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya je ya ce zai zuga wai a tumɓuke wancan. Kaya kaya, rashin ɗa'a, zanga-zanga. Sai na ji an ce majalisar ma an banka mata wuta. Jama'a, zanga-zanga na da amfani?
Ko kaɗan babu.
Rashin ɗa'a na da amfani?
La.
Kai tun a duniya ma ba ta amfani.
Tabbas.
Gashi ta ƙona jiha kaza, majalisarsa ta zama toka.
Inna lillahi.
Allah ka tsare mu daga rashin ɗa'a.
Amin malam.
Allah ka hana shugabanninmu cutar mu.
Amin.
Allah ka sa duk wanda za su ɗauka don makami su ɗau mai kyau. Idan wani ya je ya ba da kuɗi aka naɗa shi, manyan ba su sani ba, Allah ya tona asirin gurin. A ce miyagu, Allah ka sa Najeriya ta ƙara kyau. Na yaba shugaban ƙasa, an ce ya cika alkawari, an fara biyan naira 35,000 ne ko menene? Yawa, masu neman su yi zanga-zanga, Allah ya kunyata su, an fara biya. Sai kuma ka mutu. Allah taimaki shugaban ƙasa, Allah zaunar da ƙasarmu lafiya. Masu shiga kusa da shugaban ƙasa su ci kuɗi, Allah ya tona musu asiri. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya taimake ni ban yi zaɓen tumun dare ba. Ya abin da na gane. An ce a makon da ya wuce ya zo ya kirawo majalisa, sai ya ga wa'yansu su ba a riga an naɗa su ba, ciki kuma har da ɗansa. Ya ce kaiwa ne, me ya kawo ka wannan gurin? Ya ce ai ɗan ƙasa ne. Ya ce ai na sani. Ya ce fita. Ya ce ai ba inda aka naɗa ka aka ce ka zo in za mu taro da gwamnoni da waye ka zauna, ban da kai. Ya kore shi. Ka ji abin da ya gagari su wane da wane. Don Allah, wannan akwai alamar adalci ko babu? Akwai alamar taka tsantsan ko babu? Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Duk yadda aka kafa wani tarko don aka da shi, Allah ka tsallakar da shi. Allah ka taimake mu da gyaruwar halayenmu da ɗabi'unmu. Kuma na ga wani abin da ya nuna min mai daɗi mai kyau wanda na daɗe ban gani ba. Ya ce to ya kamata mutanen gwamnatin su a zo a nuna musu makamar aiki. Wallahi da aka zo aka kirawo manya-manya, sai ga shugaban ƙasar gaba ɗaya ce ni ma duk da ni a biya min karatu. In wasu ba su gani ba, wasu sun gani. Retreat ake cewa ne ko wani abu ne haka nan na orientation. Shugaban ƙasa ya shiga cikin talakawansa aka zauna, ana ba da takarda da bayani ya yi a Najeriya. Ba kowane shugaban ƙasa ne yake iyawa ba. Kaga kuwan Allah ya yarda ba zai wasa da Fatiha da sura da fiqhu da hadisi ba.
Ya Sheikh.
Yawwa, ba zai wasa da wannan ba. Domin neman ilimi a gun kowa min al-mahdi ila al-lahad.
Tabbas.
Wanda duka ya ce na gama ilimi, aya kayi rudu, dawo makaranta wo.
Allah ya kara ma lafiya.
Dala wani abubuwan na ƙarfafa gwiwa ne ko ba shi ba ne? Wala na daɗe ban ga shugaban ƙasan da za a yi kira talakawa su kira a satin ya kira a zauna kamar wannan ba. Irin nawa tunanin ne, kuna iya yin naku, amma da yadda Allah ba zan gaya muku abin da nake jin shakka shakka ba.
Allah.
Yawa, Allah ya raba mu daga ƙabilanci.
Amin malam.
Allah ya hana mu bin son rai.
Amin malam.
Allah ka ɗora mu akan daidai. Jama'a, Allah ya ba mu kaka mai albarka.
Ƙwarai.
Ina roƙon ku 'yan kasuwa, mu da muka taɓuka noma, in kuka saro a gurinmu da araha, da Allah sauran 'yan uwanmu ma ku musu araha.
Gaskiya.
In Allah ya yarda arzikin ku zai ci gaba.
Insha Allah.
Mugunta ba kyau. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa masu rayuwa a bayan ƙasa, ya ku al'ummar musulmi dukanmu. Yarhamukum man fis sama, wanda yake cikin sama Allah a gurin da yake nan kafin ya halicci dukkan samai, wa ya san shi? Shi yana cikin mutashabihu. To ya ce mu tausaya wa abokan rayuwarmu a bayan ƙasa, Allah da yake sama shi kuma zai tausaya mana. Allah ka tausaya mana.
Amin malam.
Allah ka gyara zuciyoyin masu neman kuɗinmu su riƙa haƙura da kaɗan.
Amin malam.
Kaɗan ɗin da suka haƙura da shi, Allah ka sa mar albarka. Allah ka hana su dagewa akan ra'ayoyinsu na mugunta.
Amin malam.
Wanda suke kasan ba a taruwa a lalace. ‘Yan kasuwan wallahi akwai masu wa'azi a cikinsu. Akwai wanda an tashi ɗakin mutum zai ce wallahi abin da ake mana wa'azi ɗin nan gaskiya aka gaya mana. Ko a karɓa ko a wahala. Shi irin wannan masu faɗan sun faɗi gaskiya ko ba su faɗa ba? To Allah ya ƙara musu daraja.
Amin malam.
Allah ya musu buɗi.
Amin malam.
Allah ya taimake mu.
Amin malam.
Ya maluma masu karantar da jama'a, tun daga mu masu wa'azi da malaman makaranta, dan Allah a tausaya wa mutane. A ringa yin jawabin da za a gane. Kara mayar da abin wani riƙa da wani isa da nuna iyawa. Za ka karantar da mutum, karantar da shi yadda zai gane.
Haka.
Amma ka zo ka ce maza a cikin Zamakhshari shafi na kaza na kaza abu kaza na dubu kaza, yanzu na ya dawo daga gona ya ajiye fatanya, yaushe zai riƙe maka wannan? Awa mutum yadda zai gane. Kuma don Allah malaman makarantar firamare, ku daina dukan 'ya'yan al'umma. Sai a kawo maka yara don ka karantar da su, sai ka dinga karya sai ba kana naushi. Ya mace da namiji, yara ‘yan mata da maza, wane ne sai za ta da shi yana haƙo, wane ne ce malam ne ya naushe shi? A ina ka samu haka? A ina kuka samu haka? Kun ga san kuɗin nan ba fa 'yan kasuwa kawai yake cuta ba, har da malaman makaranta, har da likitoci. Wallahi tallahi yanzu idan gwamnatin tarayya ko na jihohi suka fara bin diddigi suna son su ga asibitin gaskiya, to da wane da wance za su kunyata, don ba likitoci ba ne, ba su da ilimin unguwar zoma. To a sun buɗe asibiti sun ce ga likitoci sun cika. Kasan likitancin akwai na Allah da Annabi, akwai na 'yan damfara. To shi likitocin 'yan damfara inufan ne likitancinsu, ba san kai mai ba. Amma fa ga in yayi shigar likita ya shaƙe wuyansa, sai ka ce ɗazu ka haɗu da babban likita, ashe babban mayaudari ne, ba karatu, bai iya ba. Kaga ya ɗazu nake gaya mana matsalolin waƙoƙi ko? To shi ba haushe zai gaya maka, in ka ji ya ce waƙe-waƙe, to hululu ne.
Na'am.
Yawa in ya ce maka waƙe, to da hikima a ciki.
Na'am. Masha Allah.
To masu waƙe ɗin su za ka ji sun ambata maka Allah da manzon Allah, su baka loga da hikima ta yadda rayuwa za ta yi kyau. To wayannan su harkar su da rangwame.
Na'am.
Suna da bambanci da 'yan hululu. To kuwa 'yan hululu ma wani wallahi idan ya sabuta sai ka ji ya sako magana mai kyau dai musulmi ne. Wallahi da daɗewa sama da shekara 30 na ji wani mawaƙi ya yi nuni ga mugun likita, sai ce da ganin ƙurji sai ya lafta wuƙa. Akwai shi. Ya ce ba likitan kirki ba ne, da ganin ƙurji ya lafta wuƙa.
To yanzu ne muka gane irin wannan, sai yanzu waƙar tasa ta zo. Sai a zo cikin gari, wani kana ganin ma watakila da shi kuke sallah, watakila da shi wancan suke zuwa coci, sai kaɗo masa mutane ya kai masa, sai a dinga yanke koda, ana tafiya ana sayarwa a waje, ana zuwa ana rabon kuɗin da shi.
Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah.
Ko ana rabon kuɗin da ita. Allah kaɗai ya san mutanen da suke kashewa.
Subhanallah.
Wani ya kashe mutane da tsadar abinci, ya ninninka, ya ninninka, talaka ya rasa yadda zai yi ya saya, ya kwana da yunwa shekaran jiya, ya kwana da yunwa jiya, ya kwana da ita yau, har yanzu ko bai karya ba.
Sarki.
To wannan idan abin nan ya haɗu da ƙarar kwana, mai kake zato? To kaga shi kamar mai yanke koda ne, shi ma in ya haɗu da ƙarar kwana kisan mutane zai yi. To masu tsadan nan da kuke hana mutane sayan abin da za su biya buƙatun yau da kullum, ku sani kuna kisan kai. In kowa bai sani ba fa Allah ya sani. Yasa nake ce hatta da burori da kuke zuwa ana rage suga da ku, ana rage shinkafa da ku, ana rage alkama da ku, kuna ɗaukan hoton wata ma'aikata mai ƙwazon aiki ku manna wa gurin ma'aikatar jabu. Kowa bai sani ba, Allah ya sani.
Ya sani.
Gara mutum ya tuba kan taɓaci.
Subhanallah.
Da ba mun yi musu nasiha, addinu an nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Addini nasiha ce mai ma'anoni da yawa a cikin wannan hadisin. Sahabbai ba sa wasa da tambaya. Sahabin da ya ruwaito hadisi ya ce, ulana Musa bai sai muka ce manzon Allah, liman, addini nasiha ce gawa? Qala lillahi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addini nasiha ce ga Allah. To kaga ma'anan nasiha ta canja ma'ana, dan dai ba a ba Allah shawara. Nasiha ga Allah kaɗaita shi da ibada, bin dokokinsa, yi na yi bari na bari, da ikhlasi, yin komai dan Allah shine nasiha ga Allah. Musan Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake a zatinsa Allah shi kaɗai yake aikinsa Allah, gajiyawa ba ta shafe shi balle wani ya taya shi. Allah shi kaɗai yake a cikin sunansa da siffofinsa, Allah baya da takwara. Da dai ya ce ga takwaran Allah kafiri ne, wanda aka ce wa takwaran Allah ya yarda shi ma kafiri ne, ‘yan wuta ne na har abada in suka yi sakaci suka mutu ba su tuba ba. Allah ka keɓo bayi. Saboda a duba gaskiya a bita, a daina bautar kuɗi. Wasu malamai suna bautar kuɗi, sun buɗe makarantar da ba makaranta ba, sun yi shiga sun sa an ɗinka wa yara maza da mata asin da asin, ashe ba malamai a makarantar. Kowa ka rutsa shi aka ce ina shaidar ka ta malanta, wallahi ba za a samu ba.
Subhanallah.
To kaga bai koyi abu ba kenan zai yi. Ga wani bai koyi likita ba, da ganin kurji ya larta wuƙa watakila a zuci. To tashin wannan da aka dan ƙara wuƙa a zuci ai sai wani ikon Allah.
Gaskiya.
To ɓarnarsa ta fi ba ta kai ɓannan malamin da bai san karatu ba ya je ce zai karanta, ɓannan waccan ba ta kai ta wannan ba.
Haka ne.
Domin malamin da bai san abu ba ya zo ya ce zai yi wa'azi, shi zai kashe duniya ne ya kashe lahira.
Haka ne.
Allah ya kiyaye mu.
Min malam.
A duba makarantar da za a sa 'ya'ya, suna raba farfaganda ana bin ku gida-gida. Gashi an buɗe wata makaranta turanci ba dama, ta ji ƙarya. Wallahi wa'yansu malaman da aka ɗauka ana cewa sun kai turanci, in aka tara mun sai shekara 10 na koya musu turanci. Ka san dai ni kai na sassarawa nake. To sai shekara 10 na koya musu.
Ya shek.
Ba su iya kamar nawa ba. Da haka dukan yara a gurinsu, in ka ga yadda suke ɗaukar 'ya'yan mutane maza da mata, dan Allah duk ku lura, duk malamin da kuka je yana dukan 'ya'yanku, a je a duba takardar shaidarsa. Ko wanda bai iya karantarwa ba a sa shi makaranta.
A'a.
To da Allah gyara.
Allah ya kara ma lafiya.
Yau wataƙila 'yan kasuwa su ce to yau abin haya taɓa da maluma har na makaranta, ashe ba ku kaɗai ba ne. Danginmu ma masu wa'azi sun ji lambar. Allah ka ɗora mu akan daidai. Ubangiji ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu ikon riƙe iyalanmu da kyau. Allah ka sa mazaje mu tausaya wa matanmu. Allah ka sa mata su tausaya wa mazajensu.
Amin malam.
Allah ka sa 'ya'yan maza da mata su yi da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin musulmi, kuma ciki akwai iyayensu. Ubangiji ka ɗora mu akan daidai. Allah ka hana mu ɓatan kai.
Amin malam.
Allah ka sa dukkan mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.